Masu kallo da sauraron tashar Muhasa, barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Muhammad Awal Suleiman ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci muna tare da shahararren mai nazari akan al'adun Malam Bahaushe, Malam Nasiru Wada Khalil. Malam Nasiru Wada Khalil, barka da warhaka.
Malam Suleiman, ina godiya, barka ka dai.
Masu kallo da sauraro sun sani a wannan wata na irgen Musulunci.
Watan uku.
Watan uku ne. A wata ne da ake yin maulidi da waɗansu al'adu da suka jiɓinci maulidi. Wadda 20 ga watan maulidi akwai wata al'ada da ake yi a nan jihar Kano ta takutaha. Mece ce wannan takutaha ɗin?
To, kafin mu zo me takutaha, ka ce 20 ga watan Maulidi. To, da ni na ɗauka za ka ce 20 ga watan Rabi-Rabi.
Ba Rabiul Awwal ba, Rabi Rabi.
Ai, da Hausa Rabi Rabi suke ce masa.
Na'am.
Shine Rabi'u Awwal ɗin, Muharram, Safar, Rabi'u Awwal.
Haka.
Rabi Rabi. Ai za ka ji ko a waƙar takutaha ana takutaha, Rabi Rabi, takutaha da sauransu. To watan sunansa watan Rabi'u Awwal, a Hausa ana ce masa watan Rabi Rabi. Kuma kafin takuta, wato takutaha al'ada ce da ake yin ta a watan, wacce take cikin al'adu da dama da suke cikin wannan wata na Rabi Rabi. Da farko akwai maulidi. Maulidi, ba wai ina nufin maulidi al'ada ba ne, amma ina faɗin abin da ake yin sa duk sanda watan ya kewayo. Ba kuma ina magana ne ta janibin addini ba, a'a. Magana nake tsuran abubuwan da ake yi a wannan watan. Akwai maulidi yawwa
wadda ya zama al'ada na waɗanda suke yi dai gashi nan, kuma a ƙasar Hausa ga abin da ake
wanda duk sanda ya zo za a yi. Yawwa. To kaga ana yin haihuwa a yi suna ga tsofaffin gidajen malamai, manyan zawiyoyi na wato gidajen malaman sufaye, su ne suke yin wannan abin nan ɗin. Ƙadirawa ne, Tijjanawa ne, Naƙashabandawa ne, koma wanne ne dai, in dai tafarkin sufanci suke bi, za ka ga suna yin maulidi. To, a wannan wata na Rabiul Awwal da ake maulidi a ciki, ana yin su waɗannan gidajen suna yin maulidi guda biyu ko guda biyu, da haihuwa da suna. To, a yi murnar haihuwa, a yi murnar suna, kuma ana yin sa ne da daddare, domin wato shi wata, lissafin tafiyar wata da daddare take farawa.
Ba da rana ba.
Ba da rana ba. Saboda wata da daddare yake fita.
Saboda haka in ya tashi fitowa, in aka ce 12 ne, to da daddare zai faro.
Yawwa, Yawwa. To haka kuma ta tafiyar rana, ita kuma da rana take fitowa. Wannan ta sa duk inda aka shekara 33, idan kana shekara 33 a kalanda ta tafiyar rana wannan da muke amfani da ita, to in ka koma ta musulunci ko ka ce ta tafiyar wata, to ka kai 34. An samu ƙarin shekara ɗaya.
Wato kafin kai gaba, sai ka ƙara fito da wani karatu. Wato da ake cewa kalandar musulunci ko wani abu wancan hijira, amma irgen da ake kuma da Irge.
Da wata ake yi. Eh, tafiyar wata ce.
Na'am.
To shi yasa maulidin ana yin sa ne daren 12. Daren 12.
Ba ranar 12 ga wata ba.
A daren 12. Lokacin haihuwar dama a nan ya kama. An samu wannan katarin. Shi ne za ka ga in ana yin maulidin, za a zo gaɓar da ake haihuwar, a tashi a dinga yi masa salati, sallallahu alaika wa ala alika wa sallim, sallallahu alaihi wasallama. To, shi dama kamar yadda na gaya ma, tafiyar wata da daddare take kama, ko? La shamsu yanbaghi laha an tudrika qamara walal layli sabiqun nahar. Ka gani, kaga to da wannan magana in ka samu malaman hisabi za ku A ina, ni dan malamai ne ni dai, amma ban ɗau wannan hanyar ba.
Ya kai ma malamin.
To, maulidin kenan ake yin sa da daddare.
Sauran gurare suna yi ma da yamma, wasu su yi da daddare, wasu sau ɗaya, wasu ma tun kafin ranar haihuwa za su yi, wasu sai tsakanin haihuwa da suna za su yi, wasu ma yanzu an zo zamanin da abin ya shiga jikin mutane, kowa yana son ya yi irin gasar da ake so. Gasar abin alheri ba, ba gasar mummunan abu ba. Kowa yana son yi, sai an ci kakar rabi-rabin.
Ta wuce.
Eh, sannan a shiga a wannan tago na biyu. Ka san Muharram, Safar, rabi rabi, tagon farko, tago na biyu ko? Gamban wata, wane ne wane ne. To sai an shiga Rabi Thani ana yin wannan maulidan, ba a daina abin nan ba. Wasu su yi sau ɗaya, wasu kuma su yi haihuwa da suna. To abin da yake faruwa shine da yawa abin da mutane suka manta, al'adar wannan watan, kamar yadda na ce ma, ba Takutaha ce kaɗai ba. Ita sai an ci 2 bisa ukun watan ma take zuwa.
Eh, tunda shi 20 ga wata ake yi.
20 ga wata ake
Kuma yanzu mun yi katari muna tattauna wannan 19 ga wata.
a 19 ga wata. Yawwa.
So da kaga zai kama
20 ga wata. Eh, to shine ranar Takutaha. Kaga ai an ci kashi 2 bisa uku na abin nan ɗin. To amma ba ma bar na watan, ba ma bar al'adun baya ba. A ƙa'ida tsakanin haihuwar da suna, bayan kwana 3 da haihuwa, kwana na 15, ai ana rabon ƙauri.
Ana ƙauri haka. Al'adar gidan Malam Bahaushe. Nan ana yanka ɗan taure ko ai kunun kanwa.
Mutane za ka ga sun siyo ganda, an yi kunu, ana tarba mutane. Yanzu ne da ake ta abin da za a ci. A ba wani can da.
Yanzu a'a, yanzu ai kusan an daina.
An daina. To ai yanzu ba wai daina aka yi ba, kasawa aka yi. Ai dainawa deliberate kenan.
Da kai ne kai niyya ka bar abu.
Amma wani yana nan yana kukan zuci.
Saboda yana so ya amma ba zai iya ba.
Yana son yayi amma ba zai iya ba. Wani yana son yi don ya nuna ‘'ya'yansa. Ai ita gaba ɗaya al'adar da take cikin watan Maulidi, yara ake son a nuna son manzon Allah. A nuna masu taimakon juna, a nuna musu tausayi, a nuna musu jin ƙai, a nuna musu zumunci, abubuwan da ma'aiki ya zo da su. Dama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk wannan sassan rahama su ake nuna abin nan. A watan Maulidin.
To kaga wannan amaliyan kenan. A aikace
A aikace. Shi yasa to kaga yanzu wanda ya je kara ya siyo gandarsa, ya yi ganda ya rarraba mutane. Ai mutane sun ci nama sun ji daɗi. Ko ba komai sa ce Allah ya ƙara annabi daraja. Dan sun san dan annabin aka yi musu.
Aka aihuwar da aka yi
Yawwa, sannan yaro 1000 da motsi. Ya ma wuce 1000 da motsi.
400 da.
Ƙwarai kuwa. To yaro kuma an gwada masa cewar wannan abin halittar da ake wannan darajarsa ta kai. Saboda shi yaro ba littafi kake buɗe aka karanta mar abu ya gane ba, a aikace kake masa.
Kuma duk karatun da za ka yi masa idan baka fito ka yi aikace ba sai ya ɗauka cewa akwai wani abu ƙasa.
Yawwa, ba zai ma gane ba. To kaga bayan wannan, bayan maulidi, bayan rabon ƙauri da ake yi irin tsari na haihuwa, to akwai wani abu da ake yi shi alibidi.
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 To ai ni sai in ga alibidi kamar in za a yi aure ne.
To daga auren dai ya tsallako nan. Tunda ai kuɗin ake bayarwa, samari su ba 'yan matan su kuɗi su yi musu miya ko?
Girki, eh, ayi miya.
To ai waɗannan shi kuma yara ake wa wannan. Saboda girkin ne shi sa da aka kira shi alibidi. Wasu garuruwan suna kiransa adibidi. Ba alibidi ba, adibidi.
Kalmar Hausa ce wannan ko?
Hausa ce. Ka duba Bajare ma za ka ganta.
Menene Bajare ma?
Wani dictionary ne da aka yi na farko na Hausa da Turanci.
Na'am.
Fassarar abubuwan Hausa zuwa Turanci. Shi ya kawo maganar adibidi, ina jin Hausar Katsina ce ma. To shi wannan alibidin ai yara ake wa girki ko naman kasuwa, jan nama na babbar dabba ko na ƙarama, amma akasari an fi musu kaza.
Saboda ai ita ce mai daraja dai da ake yawan amfani da ita wurin biki, canji ce kuma.
Kuma canji. Kullum za a abinci da ɗan naman a ɗan yafa shi ko da mai wajiya ne, amma kaza ba ko da yaushe ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kaza 'yan gata ma ai da ɗan shila ake musu. Ni na tashi lokacin da ake mutum yake kiwon kazar maulidi. Ita wannan kazar maulidin za ka samo ta ka dinga kiwo, ko kaza ko zakara, ita za a yanka da maulidi a yi ma alibidi. To ka san hikimar alibidin? Na ɗaya, a kwaɗaita wa yaro son wannan rana don ya san zai ji daɗi. To duk wanda ko ya san ya ji daɗin nan ta dalilinsa, sai ya so shi. Saboda haka
Sanadiyar wani abu da ya faru aka yi maka wani abu da ka ji daɗi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka wannan sanadin shi ma za ka so wannan sanadin.
Saboda haka manzon Allah da ake faɗa, yaron da ya tashi da wannan tarbiyya ba zai compromise a kansa ba.
Al'adar Malam Bahaushe tana tafiya tare da ɗamfaruwa da abin da yake abin da yake buƙata.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Sannan kuma yaro bai saba bacci ya daɗe yana, bai saba yin dare bai bacci ba. Idan zai ratsa dare, yunwa za ta dama. Ka ji hikimar alibidi. Sai ya samu ya zo ya narki abincinsa, ya koma didi masa. In ta sauraron karatu ne, ya amshi yana ɗaɗɗaga murya yana yin yanda ya taimaka suka yi. In ma bacci zai yi, ya yi bacci, amma dai ba zai kwana da yunwa a wannan daren ba. Saboda da yana yin bacci kafin yunwa ta cin masa.
Kuma yunwa sai ta same shi yana bacci.
Yawwa.
Saboda haka yau kuma Yau kuma za a kwana ba a yi bacci ba, don haka wannan yunwar daren za a ji ta.
Ba zai ji ta ba. Yawwa, to in sai alif dama in aka yi wannan dabgen na nama, to sai a ɗora ma biredi a kai. Saboda haka kowa in lokacin akwai lokacin da muna yara, ai ka san har cin zali ake a harkar alibidin nan malam. Wanda suka fi ku shekaru, wani ya zare ma ido sai ka kama ya ɗiba ya ci, ba abin da ba a yi.
Za su
Abin nan dai, haka dai a abin nan. To kaga wannan ita ma al'ada ce.
To za mu dawo Za mu dawo kan al'ada ta gaba, amma bari mu leƙa hutun taƙaitaccen lokaci.
A wannan watan.
Idan mun dawo sai mu ɗora daga al'ada ta gaba da ke biye da alibidi. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa a wannan tattaunawa da muke yi tare da masani kuma mai sharhi, shahararren mai nazarin al'adun Malam Bahaushe, da muke tattaunawa dangane da al'adun watan Maulidi. Ta bakin naka kace watan Rabi-Rabi, inda an ɗauko batu na shi kanshi Maulidin da kuma waɗansu al'adu da ke ta baya. Ka yi magana akan Alibidi, kana shirin tafiya al'ada ta gaba wadda ake ranar 20 ga wata.
To kafin ita al'adar 20 ga wata, akwai wata al'ada da ita kuma sarakuna ne suke yin ta.
Su kuma iya yasu yasu suke yi.
Eh, sarakuna ne suke yi. Mun yi malamai, mun yi rami sarakuna, sannan mu dawo mutanen gari.
Wacce ce?
Can ma da mutanen gari. Sannan mutanen gari, malamai, yanzu mun dawo sarakuna. Ai malamai ne suke maulidi. Mutanen gari ne suke wa abin nan yaransu alibidi da sauransu.
Haka. Su ko malamai su ne kai magana suke karatu haka.
Suke karantarwa, yawwa, su yi waƙoƙi, su yi wa'azuzzuka. Wataƙila wani zubin ma wasu suna ɗaukan halin da ake ciki, ko wata matsalar da ake ciki ta addini ko ta zamantakewa, su yi magana a kanta.
Ai magana a kai.
To ita wannan al'ada da sarakuna suke yi a cikin wannan watan, bayan su ma ana maulidin da su kamar yadda ka sani, a gidan sarki ana yi. In fact, a gidan sarki guri biyu ma ake yi. Ana yi a gaban sarkin a haihuwa kurum. Sannan a gidan ƙofar ƙwari, gidan makaranta, ana yin haihuwa a yi suna. Wanda shine wannan na duk mutanen da suke wannan gidan nan suke zuwa. Can ma na kowa da kowa ne, har da mutanen waje. To wannan al'ada ita ce sallar gani.
Wadda sarakuna suke hawa.
Sarakuna suna yi.
Ana yi a Haɗeja, ko na ce an yi a Haɗeja, an yi a Daura, ko ana yi a Daura, ana yi a Gumel, ko da ba a yi ba za a yi wannan, za a fara ta yanzu.
Ana kai, eh.
Kance ƙasar Nijar suna yi. Damagaram ma ana yi.
Ita sallar gani.
Eh, daga nan har Faranshi. Maiduguri su ma ana yi. Da sauransu wurare da ake yin wannan sallar. Wasu su yi kwana 3, wasu su yi kwana 2 suna yi.
Kowa da yadda ya tsara da abin yake yi.
Kowa da yanda ya tsara. Kuma da yawa bikin da suke mata ya fi na sallah ƙarama da babba. Duk wanda yake wannan garin sai ya dawo. Dama ai sunanta kenan gani tuƙi. Na zo, kowa sai ya dawo.
Gani na zo ne.
Eh.
Na'am.
A Daura inda su legend ɗinsu ya zo shine gani mu gana. ‘'Ya'yan bawo ne suke zuwa a zo da a haɗu don a yi zumunci a wannan wata. Gani mu gana.
Na'am.
Sannan a Maiduguri su kuma gani tuƙi. Ma'ana ko a ce su manyan jarumai ne suke zuwa, kowa ya zo a gan shi, a ga
Cikarsa da
irin ƙarfin sojan da yake da shi, don su ga irin wato inda suke da rauni a harkar yaƙi da ƙarfi na sojojinsu, na baradansu da suke amfani da shi. Kowa zai zo a gan shi, an san iya abin da ake da shi, an san wanda za a iya tunkara, an san wanda ba za a iya tunkara ba, an san wanda in za a tunkare shi sai an nemi ɗauki. Shi ne hikimar. Amma kowanne ne in ka kalle shi zaka ga akwai zumunci a ciki. To kaga sako zumunci a watan Rabi-Rabi, watan da aka samu fiyayyen halitta, ka san me yake nufi.
Karatu ne na musamman.
Yawwa, in aka samu malamai duk za su yi muku fiɗa a nan yanda ya kamata. To sai ita
Takuta.
Yawwa, takutaha. To takutaha akwai bayanai a kanta daban-daban. Amma dai abin da ya fi shura shine da aka ce ai Shehu Usman Dan Fodiyo ne da aka tattara abubuwan da za a yi sadaka saboda maulidi aka kai masa. To tunda ba jizya bace, ba ganima bace, ya ce a takutaha.
Takutaha.
Eh, taku ce fa. Shi ne sai ya zama takuta Hausa Sokoto.
Sokoto.
Ya haka wasu suka ce it's a legend ba
Abu ne da aka ce an rubuta tabbata
ba za mu ce ga inda aka samo shi ba. Wataƙila malaman tarihi su sun san inda aka samo shi. Ni matsala ta, ka san ba bin tarihi nake ba. Iyakacin tarihin da nake bi wanda ya ɗan ɗamfara da al'ada. Saboda haka za a iya samun wani ƙaulin daban da abin nan. To ita wannan takutaha, wato a ita mutane suke yawo, yara yanda ake yawon sallah bayan sallah da kwana ɗaya haka suke wannan yawon. A ba su abin nan shine zaka ga almajirai suna yin takutaha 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 rabi rabi takutaha takutaha, ko ɗan gero ko ƴar dawa ko ƴan maiwa, ana ta harhaɗa abubuwa mutane. To yara su ma za su yi kayan sallah, za su yi kaya sababbi su fito yawon takutaha. A gidan sarki, sarkin Kano yana raba kayan takutaha sosai, kayan maulidi ana ba da kaya masu tsada a ɗinka wa iyali domin su yi maulidi, ba domin su yi wannan barar ta takutaha ba. Amma dan an samu lokacin da sarkin Kano Alhaji Ado Bayero yana bayarwa sosai, amma da aka zo aka yi masa barar takuta sai ce to wannan ai bara kuke koya mutane kuwa. Kaga ya bayar da, ya taimaki al'ada wajen yin ɗinkin, amma bai yarda a zo kuma a dinga fakewa da ita neman kuɗi ba. Gwanda tashe an san wani artistic expression ka bayar ka karɓi wani abu in value of wannan abin Da kai.
Wannan abin da ka yi.
Amma wannan ba haka ba ne. Saboda haka dama bara ba a cikin tsarinmu take ba. So haka ake yi, a ta yawace yawace mutane. Dama ranar za a yi rabon abinci. Mu wanda muka taso muka gani, kuma har yanzu a gidanmu ana yin wannan, shine In an yi haihuwa yau, washe gari za a yi abinci daro daro, ƙirga ƙirga, a dinga rarrabawa. Kamar yadda in ana maulidin za a dinga kawo sadaka, nakiya ce, alkaki ne, gireba ne, lemo ne, ruwa ne, wane ne. To haka washe gari za a yi abinci a kakkai.
A kakkaiwa.
To ran sunan ma, ranar takutaha, in an waye garin suna, shi ma ana raba wannan abincin, ai tuwon shinkafa irin yadda ake tuwon sallah, abu maƙwabta, abu ƴan uwa, abu abokan arziki, duk a ba su.
Duk ai ta rabawa.
Eh, to duk in ka lura zaka ga wani abu ne da ake yi dai na a tallafa wani, na a gyara zumunci da wani, na a tuna wani, na a ɗora.
Wato shi ne dalilin da ya sa sai ya zama cewa kamar a nan jihar Kano mutane suke tafiya har Dutsen Dala a je a yi.
Yawwa. To shi kaga Dutsen Dala, ai babban abin da yake alamta ma shine yaranmu suna buƙatar gurin da za su je su yi nishaɗi. Saboda za ka ga 'yan mata sun yi anko, za ka ga yara maza sun yi anko, za ka ga manyan mata, za ka ga ƙananan 'yan mata, za ka ga yara maza ƙanana, za ka ga matasa, za ka ga manya. Masu ciniki daban-daban za ka gansu. Za ka ga an je wasu can in lokacin sallah yayi su tashi su yi sallah, wasu su girke rediyo da abin nan suna jin sauti ko kiɗa ko karatu ko ma menene ko waƙa. Wasu sun suna cin abinci.
Wato ba zuwa za a samu wani a ce ko wani zai yi magana ko wani zai wani abu.
Oh, kowa rayuwarsa yake.
Kawai. Yanzu kamar ni sai in je in nemi kujera kawai in zauna.
Zaman 'yan murna ake, kowa da inda ya kalla. Ba ruwan wannan da wannan.
Na'am.
Duk faɗin Dutsen Dalan nan haka ake cika shi, kaga ana ta hawa ana sauka, ana ta hawa ana sauka, ana ta hawa ana sauka.
Kuma an hau ba wani za a je a gaisar ba ko za a je.
Ba wani za a ga, to ai fili ne kurum. Amma wasu a nan za su ci abinci, su shimfiɗa shimfiɗa ko karauni ko tabarma ko kafet. Haka za a dinga yi tun safe har sakaliyar la'asar.
Sai kuma in shekara ta zagayo.
Sannan a tafi. Kuma za ka ga duk gari masu madahu suna yawo a mota, a samu ƙurƙura a bayanta ya tashi tsaye. Yana tafe yana yabon ma'aiki, ana bin sa a baya, wasu suna dafe da motar, ana ta yi dai. Kowa yana murna. Takuta. Wasu ma doki suke hawa, wasu raƙuma ma suke hawa. Kawai dai yanda ake yi, ya kamata gwamnati ta shigo don a yi wa abu iyaka, saboda duk abin da za a yi shi da yawa yana buƙatar tsari. In ba haka ba wata rana zai fita daga tsari.
Abin da aka tsarin abin da aka san ake yi.
Misali in ana hawa dawaki, misali a ce a yi iyaka. A ba za ku hau sama da mutum 25 ba ko sama da mutum biyar ba. Misali ku yi tafiya, saboda akwai yawan da in aka yi ba sanarwa aka yi a rediyo za a bi ta hanya kaza ba. Baka san su waye za su zo gurin ba. Ƙarshe dawakin sai su kaɗa mutane, ko garin sukuwa ko garin wani abu. Kaga ai ran da za a kaɗe ya mutu bai kai yawan taron ba.
Tunda dabbobi ne.
Taron bai kai darajar wannan ran guda ɗaya ba.
Ran mutum ɗaya kan ya fi dubu darajar wani taro da za a yi.
Eh, ya fi wani taro kowane iri ne da za a yi. To kawai a nan ya kamata gwamnati ta shigo a ba mutane dama su yi nishaɗi cikin zaman lafiya da farin ciki ba tare da tashin hankali ba ko tsangwama ko wani abu. Shikenan. Kaga ai wani abu da gwamnati ta yi ya burge ni sosai, wannan gwamnatin da muke ciki ta Abba Kabir Yusuf Injiniya. Da ya ba da hutun Litinin ɗin. Baya ga wanda gwamnatin tarayya ta bayar, saboda mutane a yau ɗin ne suke didima, suke warkajami, ake yawo. Ake Saboda haka an ba da hutu.
Saboda haka an ba da hutu.
Kaga gwamnati ta ba da enabling ground.
Kuma ka ga maganar da kai na cewa kar ya zama cewa waɗansu sun taso ko da dawakai ko an taho da motoci, to ga wannan ya tafi zai tafi, ya taho zai tafi aiki.
Yawwa. Eh. Yawwa.
Ga waɗannan sun taho sun yi hawa, ka ga za a tare hanya.
Yawwa. Sai ya zamana an sami damuwa. Mai tafiya aiki ya samu damuwa, an hana shi tafiya ko wani abu. Su kansu yaran ma ba za su je makaranta ba. Malamin in ya je babu wanda zai koyar. To amma hakan da aka yi, kawai abin da ya rage wa gwamnati ta ringa lura da ina ne aka fi yin wannan abubuwan, daga masallacin Juma'a zuwa Kabuga zuwa kai haka bakin kasuwa zuwa kwanar Dalan da abin nan, a nan wannan abin suka fi abin nan, zuwa ka miƙe har hanyar Katsina.
Kurna, za ka tafiya doguwa nan, in ka dawo kai Gwammaja sai ka haɗe da Fage. To duk gwamnati sai ta ga me za ta yi na samar da tsaro da abin nan.
Don a kare
Za a iya ajiye ma irin banɗakunan nan na abin nan Na tafi da gidanka.
tafi da gidanka.
In mutum abu ya kama shi ya shiga iya tafi. Ai gwamnatin kenan. Wani ta inda zai more ta kenan. Za a iya sa motocin kashe gobara ko motocin agajin gaggawa.
Da fesa ruwa saboda zafi, tun daga shi yanayi ya fara sauyawa.
Agajin gaggawa haka, ta yanda da mutum ya samu abin nan za a samu shikenan. Su kansu mutane in suka ga da wannan za su nutsu.
Saboda an san cewa hukuma ta shigo cikin
An san hukuma ta shigo ciki.
To in na lura da kai, wato batu na Takutaha dai shi ma ba wani abu ba ne ko wani ake zuwa a samu a gaisar, a'a, sai dai wanda kai ka tsara wa kanka, Biki ne kawai na jama'ar gari wanda an kai kaso yau In na ga dama in zo in ziyarce ka.
Biki ne na jama'ar gari. da harkar zumunci. Ƙwarai kuwa.
Kuma ka ga abubuwa ne wanda an ce ana yanka da kaji da sauransu, saboda haka
Ai fati ne, wasu barbecue za su yi, wasu ba abin da ba a yi.
Saboda haka ina fada ka ne.
To. Ya kai ta wani Kirista da muna NYSC ya ce min wai, "Forget me not in your kingdom." Saboda da su in an ga mutum yana ya taho daga arewa sai a ce kawai ƙwararren ɗan siyasa ne. Saboda haka wai in na zama wani abu kan na manta da shi.
Kar ka manta da shi.
Eh, haka Jesus ya gaya Peter, to kai ma haka ne.
Kar ka manta da ni fadarka.
Eh, kar a manta da kai.
To masu kallo da sauraro, iya abin da ya sauka kenan a wannan tattaunawa da muka yi dangane da al'adun watan Maulidi, da kuma muka baiwa al'adan nan ta bikin Takutaha da ake gudanarwa a yau muhimmanci. Yana da kyau ko kana yi ko ba ka yi, kafin ka tsoma baki akan al'amari ka nemi masana abin su yi bayani, sai ka yi wa al'amarin adalci. Da fatan waɗanda suke yi za su yi cikin aminci da kwanciyar hankali, waɗanda ba sa yi kuma za su kyautata wa waɗanda suke yi zato. Muhammad Awal Suleiman, a madadin babban baƙon namu Malam Nasir Wada Khalil, nake cewa a yi bikin Takutaha lafiya.